Amfani ta hanyar ba su dama da sunan cewa 'yanci ne aka nemo musu, yadda za su yi tabarruj, ta yadda za su yi fita a lokacin da suka so, ado kalan yadda suke so, shigar riga kalan inda suke so, wanda wannan ana cewa Musulunci ya hana musu hurriya, Musulunci ya tara su a ɗaki, Musulunci ya hana musu shiga su yi gwagwarmaya, Musulunci ya hana su abubuwa daban-daban wanda yanzu ake faɗi. Duba da wannan hurriya wanda ake cewa shine 'yancin ɗan adam, wanda ake cewa wai human right, da a ce zai human right zai ba da adalci, ya yi kallo zuwa ga can baya, ya duba yaya Musulunci ya zo ya samu mata, to da lallai human right kamata ya jinjina wa musulmi, ba wai zuwa zai yi rushe tsarin Musulunci ba. Musulunci ya zo ya samu mata. Na farko, mace ba a barin a haifi mace ta girma. Mace tun tana kankantan karama ana bizne ta da ranta, wanda wannan kisosi ba zai buya mana ba, ba zai buya mu kowa wanda ya gabace mu ba. Ana bizne mace ne da ranta, tana baba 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 zai bizne mace. Musulunci ya same mu a lokacin da mata hali ya kai hali, wanda bayan an bizne mace, to akwai wani matsala na biyu, shine mace ba aure ake mata ba. Na farko, idan ta tashi yin aure, kamar ruwayan nan na Sayyidatuna Aisha, abubuwa ya faru yanda inda aure har hanya kala huɗu ne kawai za a maida ita wajen gari, ba ta da daraja, duk wanda ya ga dama zai je ya sadu da ita, ko kuma rikici ya haɗa, ko wasu abubuwa makamantan wannan. Idan Musulunci ya duba baya, da tarihin duniya suka duba baya, human right ta duba baya, za ta gane cewa Musulunci ya samu mata ba su da kima, ba su da gado. Mace a dangi kamar wani awaki ne, kasanta ake yi. Idan aka ce mutum ya mutu, babban wa ko babban kanin uba ko wani mai iko a family, shi zai yi abin da ya ga dama a cikin dukiyar mutum da iyalansa. Ya ga dama ya ce babar su wance, babban wanku ya ce babar wance na mai da ita baiwar gidana, wance kuma babar wane na mai da ita nima matata saboda tana da saura, wance kaza, wance kaza, ya raba ta wa 'ya'yanta. Amma Allah da kansa ya zo ya ɗaura mana yadda ake raban gado. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unsayni. Allah ya saukar mana da sura sukutum wanda yake bayani akan mata, Suratul Nisa'i, wanda ba a samu wani addini da ya ba wa mata 'yanci irin wannan ba sai addinin Musulunci. Amma yanzu da wannan ne ake amfani a lalata tarbiyyar mutane, da wannan ne ake amfani a ziga mata a ce Musulunci ya toye musu hakkinsu, Musulunci ya hana ku yin fitowa ku yi yadda ga dama, Musulunci ya hana ku yin siyasa, Musulunci ya hana ku yin fada, Musulunci ya hana ku yin noma, ku fito ku je gona, ku ɗauki kaza, ku yi kaza. Wannan da shi aka haɗa musulmi mata faɗa da Musulunci. Sai suka fahimci cewa wai wayewa ne mace ta ɗauki fatanya ta je gona, wacce ta manta gatan da Musulunci ya mata. Musulunci ya same ki baki da daraja, baki da abin da zaki ci, sai dai ki sai da kima ki, sai da mutuncin ki. Wanda ya ga dama ya abin da ya ga da zai yi da ke, ya tattare ki, ya tara mutuncin ki, ya nuna kima ki, ya nuna darajar ki, ya mai da ke daki, ya saka namiji ya tsaya ya je ya yi ta bauta babu dare babu rana dan kawai ya nemo miki abin da zaki sa a baki, ya nemo miki sutura. Bai isa ya ci abinci ba sai kin ci, bai isa ya yi sutura ba sai kin yi sutura, bai isa ya gina mahalli ba sai ya ware miki naki, bai isa ya je kasuwa ba sai ya shirya cewa a kasuwancin nan kaza ne naki. Zai kare mutuncinki, ya kare mutuncin 'ya'yanki, ya kare mutuncin iyalanki. Allah ya tsara ma mahaifinki cewa ya samu wani ɗa a kyauta, bonus. Ko da a ce baka haifi ɗa namiji ba, ɗan da ya aure yarka wannan ɗaya yake da ɗanka na cikinka. Hasali har sai da ta kai ga Hausawa suna faɗin wani abu, wai da ka auri da ka haifi gwamna, gwamma ka haifi matar gwamna. Domin matan gwamna, gwamna shi ke komai na gidansu, amma gwamna za ka ga na gidansa bai iya yi ba, amma matarsa tana yi. Saboda me yasa? Siriki ya zama wani ɗa ne na musamman, wanda da kafin wannan ba haka tsarin yake ba. Musulunci shine yi wa ya mace kima. Ya same ki cikin tsiraici, ba ki da suturar sawa, ya ɗan mai da ke mace mai daraja, mai suturar sawa, wanda ta kai ga cewa kawai ya zama ɗabi'an mu, duk wani mutum musulmi mai rai wanda ke bin koyarwa na addinin Musulunci ba zai yadda a cutar da mace ba, ko da macen kyanwa ce. Idan da zai ga mace akan hanya ko karuwa ce, ya ga an cutar da ita, bai santa ba, amma zai iya ba da mutuncinsa, ya kare ƙarfinsa da ƙarfinsa don ya kare mutuncin mace. Saboda me yasa? Wannan abin da Musulunci ya ɗaura zuciyarmu na cewa mata wasu ababe ne masu daraja, mata abubuwan da ya kamata a kula da su ne. Manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya mana: "Rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir." Ku kula da mata, suna da daraja, kaman kwalba suke, ba a yin musu rikon tallafi, akan riƙe su ne gam saboda darajar su da kimar su. Addinin Musulunci ya samu a wasu addinan an halatta mace ta yi aure, amma idan an yi auren nan, Komin daɗi komin rashin shi babu rabuwa. Kuma da a rabu da miji, miji ya ce ya rabu da ke, to har abada ke dai da ki taɓara, amma ba ke babu wani sake auren. Amma musulunci ya zaɓa muku tsari, kina da ikon ki zaɓi mijin da kike so. Kuma in kin ga bai miki ba, a ranar da kika ga bai miki ba, za ki je ki yi hulɗu da shi. Wannan duka ina faɗa mana ni'imomin da Allah ya yi ta hanyar musulunci wanda ya yi wa mata. Amma wanda yanzu da wa'innan ni'imar mata ana so a mantar da su, 'ya'yanmu musulmai da su kuma ake so a yi amfani da su da sunan cewa akwai hurriya, an kawo musu freedom, an kawo musu mutunci, an kawo musu tunani. Wanda ke mace baki san wani sana'a ba, baki san wani wahala ba, kina ɗaki ne kawai za a yi ta kawo miki. Ki fita ki je ki gani wa'inda ba musulunci suke kai ba. Za ki ga mace ta ɗaura fatanya, sannan ga yaro a goye a bayanta, sannan kuma mijin yana tafiya kawai, shi yana nan yana tafiya na shan rake. Da haka za ta gangaro gida tana gumi tana yin abinci, shi kuma yana kwance yana shan giya. In an gama kuma ta bashi ya sha. Wanda ba zan buga misali da wasu garuruwa ba, kada ya zama na cutar a cikin saƙon da nake so na isar, domin amfanarwa nake so na yi. Wannan yana daga cikin abubuwa na biyu wanda zan ce na uku wanda aka yi nasarar neman a haɗa mata faɗa da addinin musulunci domin a tangarar da su su zamto ba su da kima. Idan ka duba, ba komai ya ba wa mata rashin daraja ba, shine wannan abin da ake cewa 'yanci ɗin. Mace idan ta ce karuwa ce ita, za ka ga wani zai kwan a ɗakinta, ya ci abincinta, ya dake ta da safe, ya dake ta da dare, ya hana ta fita. Kuma babu wanda ya san wani hali take ciki, ba ruwan mutum, saboda me yasa? Ta nuna za ta karɓi abin da Allah ya halicce ta da raunin da ba za ta iya wannan abubuwan ba. Ashe musulunci, duk macen da ta kasance ƙarƙashinsa, yana mata sutura, yana mata riga. Amma ba za ki gane haka ba.